Farkon fitinar da ta samu Bani Isra'ila daga mata ta taso. Don haka wannan al'umma ɗin ta yi hankali. Na rantse da Allah, wannan al'ummar ta yi a hankali. Idan duk abin da mata suka tsara shi za a yi, to na rantse da Allah akwai nadama a nan gaba. Saboda manzon Allah ne yanzu yake magana, ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron al'amarin mata. Farkon fitinar Bani Isra'ila cikin mata ta abu. Yanzu duk bala'in da ake yi da tsiraici da duk abin da ka sani, suwaye ne? Mata su ne jagaba, su ne jagaba. Duk wanda matan shi ta zo ta kule da shi cikin mayafi, ta ba shi shawara, ka ji tsoron Allah, na rantse da Allah zai bi, wallahi zai bi. Ai matan tasiri ne da su, shi yasa manzon Allah yake cewa a ji tsoron al'amarin su, tasiri suke da shi. Sun yi tasiri akan manzon Allah, ballantana wani mutum. Kun cika duniya da sabo, ta yaya bala'i ba zai same ku ba? Yanzu ku ne ba ku da mazaje, yanzu ku ne aka bar ku da cefanen gidaje, yanzu ku ne aka bar ku da ya za ku yi da 'ya'ya, yanzu mazan ake kashewa. Yanzu ku ba ku san inda kuka fuskanta ba, har yanzu ba za ku dawo ga Allah ba, ku ce Allah za ku bi ya muku sauƙi. Har yanzu tsare-tsaren ku cikin sabon Allah yake tafiya har yanzu. Yanzu idan ka ba su dama sai su shirya maka biki na kwana 10, kowace rana da abin da za su. Ka dubi dai har ƙauyanci da Allah ya washe shi, ya ce al'arabu ashaddu kufuran, ƙauyanci sai da mata suka zo suka sama masa mazauni a cikin wannan al'ummar in za su yi aure, wai akwai ranar ƙauyawa. Waɗannan mutane yanzu kana tambayar mu wai ina suka dosa, sai mun zo mun ce musu ga inda suka dosa. Ai su ma sun inda suka dosa. Mu gaya maka mu gaskiya, wallahi kun san inda kuka dosa, wallahi daga nan sai jahannama. Maganar gaskiya guda ɗaya ce ai,